Sauti na ɗaya da yake zo muku kan tarihin Annabi daga cibiyarmu ta Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Tarihi tattararrun bayanai ne kan abubuwan da suka faru game da wani mutum ko wata al'umma ko wani al'amari wanda yake ƙunshe da janibobi daban-daban, daidai hadafin da ake so a isar da ya shafi wannan abu. Mu a wannan karan tarihin manzon Allah shine babban abin da za mu sa gaba domin tantance hakikanin abin da ya faru game da rayuwar manzon Allah. Malamai da yawa sun yi rubuce-rubuce masu muhimmanci, sai dai akwai tawaya daban-daban a cikin tarihin da wasu mutane suka rubuta, musamman ma abin da yake kunshe cikin littattafan musulmi game da manzon rahama. Akwai abubuwa da yawa da aka jingina masa wanda ba su inganta ba, kuma suna nan cikin littattafai kuma ana karanta su. Tarihin manzo shine babban asasi da ya kamata duniyar musulmi ta kiyaye, domin idan ya bayyana ya inganta a fili, to musulunci ya inganta. Idan ya rushe, musulunci ya rushe. Ba wasa ba ne za mu ga musulunci a littafinsa mai daraja mai tsarki, Alkur'ani mai girma, yana cike da tarihi na abubuwan da suka wakana. Kuma wannan tarihin ana so a ɗabbaka shi kan wannan al'umma ne. Al'ummar musulmi ba ta yi wa tarihin Annabi da musulman da suke tare shi adalci ba. Yayin da za mu ga da waya da yawa ta waya an jingina ta ga Annabi domin a tsarkake wani musulmi wanda imani da shi, wanda aka bi sani da suna sahabi. So tarihi kuma har ila yau an ƙi koyi da Kur'ani kan tarihin manzo. Kur'ani ya faɗi gaskiyar abin da ya faru al'umman da suka gabata, amma duniyar musulmi idan ta zo tarihin manzon Allah da sahabbansa sai ta canja doka. Idan ta zo tarihin waninsu kafin manzon Allah da bayan manzon Allah sai ta canja doka. Wannan shine tsananin rashin adalci da duniyar musulmi ba ta yi wa tarihi ba. Kuma wannan rashin adalcin ya jawo da yawa yanzu a yau duniya tana sukan musulunci da wannan gurɓataccen tunani da aka rubuta a littattafai da sunan tarihin Annabi, wanda ya jingina masa tawaye-tawaye wanda ya barranta da su, Ahlul Bait, amincin Allah ya tabbata gare su, wanda manzon Allah ya wasiya da abisu, wanda yake na farkon su Ali, na ƙarshen su Mahdi. Sun yi kuka sosai da baƙin ciki kan abubuwa da yawa da aka jingina wa manzo, wanda daga baya za mu zo da su. Duk al'ummar da ba ta da tarihi ta mutu murus, Allah ji kanta. Duk wani ilimi da ba a san marhalar tarihin matsalolinsa ba, ba za a iya fahimtar shi ba da dukka da zurfi. So da haka fahimtar tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ta janibobi daban-daban muhimmi ne, musamman ma ta janibin halayen al'umma, al'adunsu a wannan lokaci, adabinsu a wannan lokaci, iliminsu a wannan lokaci, siyasarsu a wannan lokaci, tattalin arzikinsu a wannan lokaci, alaƙar zamantakewar al'umma a wannan lokaci, alaƙar ƙabilu tsakaninsu. Duk wannan muhimmi ne wajen sanin tarihin manzon Allah. Sannan addini da kuma haƙiƙanin sanin addini da haƙiƙanin sanin Ubangiji da sanin saƙonsa, wannan muhimmi ne har ila yau wajen sanin tarihin manzon Allah, sahihin tarihi. A nan za mu yi ƙoƙari mu fara da gabatarwa kan mai tsayi kan tarihin manzo da aka dawwana kafin mu shiga cikin tarihinsa A mahangar Ahlul Bait, amincin Allah ya tabbata gare su. Muhimmancin tarihi yana bayyana ne idan muka fahimci cewa shi ne yake hakaito rayuwar al'ummu da zurfinta bisa aminci, domin sanin me ya gabata a da, da matakan da wannan al'umma ta bi ɗaya bayan ɗaya, da mazajen wannan al'umma, da duk wani abu wanda ya shafi karamarta da ƙimarta da darajarta ta kowane janibi na fikira da tunani da zamantakewar al'umma da siyasa da addini da tattalin arziki da sauransu. Kenan tarihi shine asasin dukkan wani ilimi, ko muhimmantar da shi, dawwana shi, koyar da shi, bahasi game da shi, tace shi, sanin sabuban wa'annan abubuwan da suka faru, dalilin faruwarsu, wannan muhimmi ne sosai. Idan ba a san wannan game da tarihi ba, har yanzu tawayayye ne. Da yawa mutum yakan hakaito tarihi amma bai san ilal da asbab, dalilai na wannan abubuwan da hakaito ba, to har yanzu yana da tawaya babba mafi girma dangane da sanin tarihi. Idan al'umma ba ta mallakar tarihi, ko tana mallakar tarihi amma ba sahihi ba ne, shi ma gurgu al'umma ce, makauni al'umma ce. Kuma abin da ke jawo gurgurcewar tarihi shine rubutun da ake masa, a rubuta shi bisa ɓangarancin addini ko ɓangarancin ƙabila ko ɓangarancin siyasa ko ɓangarancin mazhaba da sauran abubuwa da yawa masu muni wanda za su jawo a rubuta shi cikin tunani mai kunci sosai. Wani lokaci ana rubuta tarihi ne na sarakuna da sauransu wanda yake cike da ƙirar ƙarya domin neman duniya ko domin tsoro, shi ma duk yana jawowa. So da haka mai rubutu a wancan lokaci, siyasar lokacin ta ne masu tasiri. Bayan da za a yi a rubuta maka tarihi lokacin Bani Umayya ko lokacin Bani Abbas ko lokacin Uthmaniyin na Atrak, a yi maka adalci game da gidan manzon Allah, ba zai yi ba. Wanda marubuta na wannan sarakuna ba za su yi musu adalci ba, domin idan suka faɗi hakikanin sahihin abin da ya faru in sun san shi, balantana da yawa ba su san shi ba na daga baya. Idan na farko sun san shi, sun iya takewa saboda son duniya wajen sarakuna, ko kuma wani lokaci ma ba kawai su ƙi rubuta sahihi ba, a'a, su rubuta akasin haka game da rayuwar Annabi ko Ahlul Bait saboda duniya ko tsoro, to ina ga na ƙarshen su. Idan kuma suka tashi sifanta sarakuna da wayanda sarakuna suke girmamawa, wayanda ake fifita su akan manzon Allah, musamman ma halifofi na farko da wasu daga cikin musulmin da suka yi zamani da Annabi suka musulunta lokacinsa, da ake kiransu sahabbansa ko makamancin wannan, to sai su rubuta shi kamar yadda wayannan sarakunan suke so, daidai yadda suke so, ta yadda kake iya ganin darajar sahabi ta fifici darajar manzo da fifiko mai yawa. Wannan yana daga cikin musibar tarihi da ta fuskanci musulmi. Idan haka ne, duk wanda zai karanta tarihi to dole fa ya samu dukka zurfafawa da taka tsantsan da kiyayewa don kai ya fada cikin tarkon ɓatarwa da jahiltarwa. Ya yi ƙoƙari duk yadda zai ya tace bisa asasin ma'aunin Kur'ani da hankali da kuma sanin yanayin wannan zamani. In ba haka ba, kada mutum ya ɗauka wa kansa yin tarihi, domin zai zama zunubinsa ya girmama sosai idan ya ce zai tarihi. Bala'insa a wajen Allah sakamakon abin da yake faɗa yake naƙaltowa zai girmama, kuma ba shi da wani uzuri a wajen Ubangiji in yana so ya shiga, amma ba shi da uzuri idan ya hakaito tarihi gurɓatacce ya yaɗa wa musulmi. Dogaro cewa littafi kaza ya rubuta. Idan za ka shiga wannan gonar, ka tabbatar ka ƙware. Abu ne wanda yake ya keɓanci mutane ƙwararru game da tarihi. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi.